Zai karɓa maka ba. Ko dai ba ta faɗuwa banza, yauwa.
Dan ita ba ta faɗi ƙasa
So yanzu mun shiga cikin damuwa sosai, sannan kuma malamai sun yi kira kan cewa a yi ta alƙunuti. So kuma muna sa ran in Allah yadda zuwa ƙarshen wannan watan da kuma bayan sallah ko ma yanzu da ake magana, jama'a za su fara yin aiki akan wannan alƙunutin da suka yi. Ya kamata su wannan lalacewar shugabancin da ya same mu, ya same mu ne saboda mun ƙi mu yi aikin da mu ya kamata mu. Kuma a yadda muke faɗi kullum, mutane sukan ga cewa mu ne mutane, su wa'yancan su ne gwamnati. Alhali kuma ba abin ba haka yake ba. Jama'a su ne gwamnati. Mu ake kira citizens. Daga cikin ƙoƙonmu na 'yan Najeriya ake ɗaukar mutum ɗaya daga cikinmu ya zama shugaba, a kowane mataki ake ɗauka. Sannan wannan dimokuraɗiyyar ta same mu ita ce dimokuraɗiyyar da ba za mu iya canji daga kanta ba. Ita ta same mu kuma ita ce muke yi. Don haka nan babu da wani tsari da wani zai zama wani shugaba in ba ta wannan tsari ba. So idan ya kama ya zama nan yanzu an zo an mai da shi cewa abu ne wanda ya riga an mai da shi hannun wasu. Mu kuma al'umma mun cire hannunmu amma muna roƙon Allah. Kaga mun yi contradicting, shine kamar mun ƙi ba mu yi daidai da addu'ar da muke yi ba. Saboda lokacin da muke addu'a da Allah sai mu riƙa ce ma Allah ka sa mu muni jagororin wannan canjin da ake son a yi. Allah, al'ummata tana cikin damuwa, al'ummata tana cikin baƙin ciki, Allah ka yassare min, ka haɗa ni da mutanen kirki waɗanda za mu fitar da mutanenmu daga cikin wannan abin da ka sa aikin a kanka. Amma idan ya zama na ko da yaushe kana cewa a yi gyara, kuma za ka zo kwalbati ka zauna, ko majalisa ka zauna, ko ka je shagonka, ko ka zo gidan TV ko rediyo ka ta zagin mutane da shugabanni, Kai ta ƙorafi.
Ƙorafi. Amma
Ƙorafin nan bai taɓa hana komai ba.
Kai kuma ba a taɓa samun ka kayan ƙura ba.
Kai kuma baka yunkura ba. Kuma ko ka yunkura ka ce ai mun yunkura kwanakin baya bai ba, to in ka yunkura so ɗaya bai ba sai a daina yi? Ai abu idan ka yarda da abu kuma ka yi imani cewa lallai wannan lalurar mun shige ta kuma ba za ta ƙare ba. Yanzu wannan abin da ake na siyasa, siyasar nan ita ta ƙunshi rayuwar mu gaba ɗaya. Tun daga kuɗin hayan da kake biya, zuwa kuɗin zuwa yaranka makaranta, zuwa abin da kake zuwa ka ci a kasuwa, da tafiyar da za ka yi akan hanya, duk wani abu akwai doka ta gwamnati wanda ita ta sa shi za a samu sauƙin shi ko ba za a samu sauƙin shi ba. Da haka nan kuma idan Allah ya sa aka samu shugabanci mai kyau, duk ƙasashen duniya da suka fi mu suka wuce mu, abin da suka fi Najeriya kawai shine shugabanci mai kyau. Amma mu ƙasar nan ta Najeriya Allah ya taimake mu, muna da ɗaya abin da ake cewa natural resources, shine abubuwa da suke ma'adinai wa'inda Allah subhanahu wataala ne ya ba mu su kyauta. Bancin haka nan muna da abin da ake ce weather, shine weather mai kyau.
Yanayi.
Yanayi mai kyau.
Yanayin gari.
Sauran ƙasashen can da ake maganan su, in ka je za ka ga garuruwa ne wa'anda lalle lalle kai ba za ka iya zama wuraren nan ba. Na ɗaya za ka ga suna da sanyi sosai. Yanzu kama akwai garin da yanzu mu muna azumi kila mun san za mu sha ruwa nan da ƙarfe 6 da wani abu. Akwai wasu ƙarfe 9 ma rana bata faɗi ba. Akwai wanda masu suna yin shekara wata 6 ba su ganin rana, wasu yi wata 6 ba su ganin dare. Akwai wanda suke abin da ake kira earthquake, akwai abin da ake kira irin girgizar ƙasa, akwai abin da ake ce ma hurricane, za a gansu irin ruwa ya gurɓato ɗin nan ya tattaso ya zo ya halaka mutane da sauransu. Mu kila abin da za mu ci kawai muna da shi shine muna da sauro, muna da shi ma akwai maganin sauro da gidan sauro da za a iya shiga, wanda ma idan an samu gwamnati mai kyau za a iya samarwa. Bancin shi sai flooding, wanda kuma da Allah an fitar da gidaje, an fitar da drainage da hanyoyin da ruwan nan za su wuce da tsari masu kyau, da gidajen mutane ma ba su zauna ma akan inda ruwa za su zo su wuce ba. So haka shi ma titunan nan da ake ganin mutane ta faɗuwa kullum, ana cewa accident, mutane sun faɗi sun mutu, da an samu akwai tsarin da za a yi, da duk mutane ba shiga cikin wannan ba. So amma duk yanzu kuma duk da wannan arzikin da sai kuma me ake cewa population, irin su Canada da irin su Japan da sauran wasu garuruwa, duk mutane ne suke kira su taho garin su taimaka musu a ci gaba. Yanzu za ka je ƙasar America yanzu ka isko ma'aikata wurin 20,000, medical doctors wurin 20,000 'yan Najeriya, waɗanda a Najeriya suka yi makaranta a waɗannan makarantun da muka rena, su BUK, su ABU, su nan suka yi makaranta, amma su ne manya-manyan likitoci yanzu a ƙasar waje.
Sun tsallake.
Sun tsallake sun tafi. Saboda me? Saboda ƙasa an hana mu mu zama da ita lafiya, an hana mu zaɓi shugabannin ƙasa waɗanda za su ci gaba da mu. Mu kuma 'yan siyasa da muka bari, mun tara 'yan siyasa da muke kiransu da sunan 'yan siyasa, waɗanda su kuma sun tafi ne su yi representing kansu, ba su je su da wata manufa ba ta ci gaban al'umma. Sun je na me za su samu, su ma yau su zama manyan mutane. Akwai waɗanda mun tabbata ko a nan garin Kaduna shekaran jiya da kwanakin baya da suka wuce ba kowane mutane ba ne.
A unguwa ma zaka isko su akan benci suna zaune, amma sun saka, sun dafa, sun hau siyasa. Yanzu mani manyan manyan gidaje da manyan manyan motoci da abubuwan da suka yi gaba, sun ma tashi daga unguwar Tudun Wadan ma, sun riga sun dawo GRA yanzu da zama, saboda suna ganin yanzu su sun upgrade kansu daga GRA ma. Yanzu na Kaduna kila zai wuce koma Abuja. Shi yanzu yana ganin ya ci gaba, sai ya ce maka shi siyasa yake dan ci gaba. Zai gaya maka ma sana'a shi ce, zai ce maka eh, zai ce maka sana'a shi ce, kuma yana ganin sana'a shi ce saboda biyan mu yake mu zaɓe shi. In muka zaɓe shi da haka nan, sai abin da ya ga dama ya da mu. So yanzu in dai gaske muke wannan azumin, Allah ya taimake mu, mun yi addu'o'i, ko muna fatan sa ran Allah Subhanahu Wataala ya karɓi addu'o'in mu, saboda ƴan ƙananan yaran nan da muke tare da su, wayanda su ba ma Allah suka yi laifi ba, dukan su Allah ya dube su da rahamar su da jin kansu, mu kuma ya kalle mu, ya ba mu dama na mu ji a cikin zuciyar mu lalle mu taho. Shi aikin fitar da mutane cikin irin wannan abun ba sai ka nemi mutane da kake son su ba, ba sai ka nemi wai a ba magana bace ta contest na so, magana ce ta hidda mutane daga ciki. Yanzu tun ana ganin sace-sacen nan na mutane a bayan gari, yanzu har sace-sacen nan yanzu ya zo a cikin gidajenmu. Yanzu wannan da muka je Kaduna, tashi hankalin da muka gani kwanan nan shekaran jiya shine yaro ne, makwabci ne ya zo ya hada da yan kidnappers, sun kai kidnapping din yaro, suka karɓi kuɗi naira miliyan 5, sannan kuma suka zo suka kashe yaron, saboda yaron ya fahimci cewa ya gane ɗaya daga cikin su wanda suka halaka, suka zo suka halaka shi. Yanzu wannan fa kuma shi wannan an ce makwabcinsu ne.
Ana zumunci, ana mutunci.
Ana zumunci, ana shiga, ana komai. Yanzu mu yanzu yaran nawa ne muke da su a unguwarmu waɗanda su ma ba su da aikin yi, ba su da aikin komai? To muna ganin wannan abun wata rana bai zai kawo gidanmu ba.
Eh, wani irin tunani ke zuciyarsu tunda ana ganin su ba sa aiki?
Ana ganin su ba su aiki.
An san wani irin abu suke sakawa a zukatansu.
Mun san abin da gobe zai shuka mana. Kaga ya kamata yanzu mun ci haka. Yanzu ka duba irin aurarrakin mu suka lallace, saki ya zama mana ba komai ba, gwamnati ba ta cikin tsarin gwamnati. Haka shi ma yanzu in ka mutu, gado sai yadda hali yayi, wasu iyalin naka ba za su taba ganin abin da ka bar musu ba. Duk wannan abun muna ganin irin wani abubuwan suna ta faruwa.
Haka yana tashi haka nan suna gararan ba a titi.
A titi babu wanda Kuma mutum idan kana son ka je gani yaran nan an riga an haife su, ma magana bace wai mu zo wada kada mai aikin nan ko kada mai aikin nan ba, amma kowane yaro da aka riga aka haifa yanzu, mu daina ganin cewa a'a, da akwai gwamnatin kirki, da akwai mutanen kirki a cikin gwamnati, duka wa'annan yaran za su yi ma kansu amfani, za su yi ma al'umma kuma amfani.
Me za su zama nan gaba.
Don wa'anda suke gwamnoni yanzu, suke shugabanni yanzu, lokacin da suke haka Bature ke cewa kun yawa, kun yawa, amma saboda mai sun samu dama sun je makaranta, wasun su uwayensu ma sun rasu sun suna ƙanana. Amma yanzu manyan-manyan senators ɗinmu da manyan-manyan gwamnoninmu da manyan-manyan ministocinmu, mahi yawancinsu karatun nan na boko ne kawai suka samu. Da shi suka samu yanzu suka zai suka samu aiki, suka zama manya, amma sun danna abin yanzu sun yi. Yanzu na gaya maka, ma'aikaci a gwamnatin Kaduna a state level, za ka je ka isko cewa yanzu ABU da ya bai iya kai 'ya'yan shi ABU nan, zai ɗauki 'ya'yan shi ya kai su Niger, ko ya kai su Kwatano, ko ya kai su India, ko ya kai su wani wuri. Ma'aikacin gwamnati wanda ka san cewa dududu albashin shi bai kai gidan da yaran shi za ta zauna a wannan makarantar da je kai ta ba, amma saboda wai baya son 'ya'yan wasu su yi, shi yana ganin gwanda shi 'ya'yan shi za mu su je su yi karatu. So wannan 'ya'yan naka in sun zo sun yi karatu a India ko sun je sun yi karatu a Niger, Kaduna ne za su dawo. Kuma wannan rashin zaman lafiyan da aka shuka mana da wayannan 'yan shaye-shayen da ake ba su abin da suke shaye-shaye don su zo su tarwatsa mutane lokacin election, duk za a zo a same su. So amma Malam Bello, ba mu zauna mu ta lamentation ba, a'a, mu ba da menene zahirin solution da za a yi. So mu a wannan tafiyar da muke ta We Together, abin da muke cewa shine lalle al'umma ya kamata yanzu a masallacin su, a unguwarsu, a layinsu Mutane su miƙe tsaye, su nuna cewa lalle sun yi addu'a cikin wannan watan Ramadan.
su miƙe tsaye.
Su tashi su ce wane mutumin kirki ne da wane unguwarmu, ku zauna ku kira kanku ranar Lahadi ku zo mu yi meeting. Wannan abin da ke faruwa a unguwarmu bai kamata mu bar shi faru ba. Siyasar unguwarmu mu ɗauke ta. Idan mun riƙe ta, mu ne unguwa wuri kaza, kuma mu ne ward kaza, mu buɗe WhatsApp group, mu rubuta, mu dinga zuwa shafi na We Together din muna akwai information da muke ta sake ma mutane. Ku buɗe a Facebook, mu ma za mu bi ku. Idan kuka fahimci cewa lalle ga ku kun yadda wannan abun ne kuke so, in kun tsara unguwarku, ku je ku kwankwasa unguwar da ke kwakwabtar ku, ku je ku ce to mu ga tsarin da muka fitar unguwarmu. A unguwarmu muna da matasa adadi kaza, wayanda suka je primary school muna da adadi kaza, wayanda ba su je makaranta muna da adadi kaza, wayanda suka gama jami'a suna neman aiki muna da adadi kaza, sannan wayanda za mu iya koya mu aikin hannu muna da adadi kaza.
Muna da marayu kaza a unguwarmu, muna da kaza. Kuma mun san kuma ku je ku yi irin wani abu, saboda wanda zai takara da mu gobe, wanda muke so, dole ya san da irin yamutsin da muke da su ta unguwarmu, saboda a mana solving ɗinta.
San da Mai san ba mu da wannan buƙata ga a shirye.
Yawa, shi ba zai zo mana da wata buƙatar da shi yake so ya biya ba. A'a, muna da buƙatar mu. Za mu ce kuma in kansila muke da shi, wannan unguwar mu ta isa da kansila da mu da wannan unguwar ta kusa da mu, sai mu ce to tsakanin mu da ku wannan unguwar za mu fitar da kansila ɗinmu da za mu zaɓa. Haka ake yi. In wannan unguwoyin suka zo suka haɗu, to idan aka zo kuma sai masallatan su ma su haɗu, sai ku ga ma limamin ku shi ma ya zo ya shiga cikin wannan tafiyar taku, ya kuma yi magana da masallacin Juma'a da suke makwabtan ku, su ma su yi ma kansu irin wa'annan abubuwan. Sannan su gani a ɗaiɗai ku a ɗaiɗai a bibbiyu, ya za mu fara samun ma yaran nan makaranta, ya za mu fara samun musu aiki. Ya zama kuma kuna a gwamnatance kuna yin abubuwan da ake kira gwamnati ta kamata ta muku, kuma ku fara yin shi. Shine kuna nuna alamu cewa lalle kuma idan an ba ku ragama mulki za ku yi abin da wa'annan mutanen ba sa yi.
Tunda kun haɗa ƙarfin kore guda.
Kun da shi ake kira we together din. We together, mu zo tare, mu haɗu Sannan wannan ƙarfin da muke ɗaukowa na gwamnati, ba wai mun zo mun haɗa shi ba ne don mu yaƙi gwamnati, a'a, mun haɗa shi ne don mu taimaki gwamnati.
wuri guda.
Ita ma idan tana da wani abu da take son a unguwarmu, za ta zo ta yi shi a tsari. Mu za mu ba yawwa, ta san akwai shugabanni, akwai mutane, akwai komai, su zo ta yi tsari cikin tsari.
Ta san
So idan aka samu dan su abin da manyan 'yan siyasa, zan ba ku sirrin su, shine ba su da wani structure da suka ajiye a ƙasa. Abin da suke da shi shine su yi concession a sama, gwamna ya zaɓe shi ya ce shine zai gaje ni, sai ya fidda kuɗin shi. Abin da ake yi kenan.
Wannan fa haka ake gani ko da yaushe.
Ko da yaushe haka ake yi. So abin da ya kamata a yi dama, daga lokacin ne za a zo a sauko a wurin ku, a zo a yi magana da ku. To idan kuka kulle wannan ƙofar taku ta ƙasa, babu wani wanda ya isa ya canza muku a ra'ayin abin da kuke son ku zaɓa. Amma idan ya zama na ko da yaushe za ku riƙa jin ba ku iyawa, duka wanda yake yau ya wahal da mu a ƙasar nan, ko suke wahal da mu, ko suka shuka mana wannan bala'in, babu wanda yake da kai guda biyu, dukan su kai ɗaya suke da shi. Dukan su idanu suke da shi irin namu idanu, irin mutanen mu. Abin da suka fi mu shine su sun dage da cin zali, mu kuma mun ƙi dagewa akan gyara.
Gaskiya ne.
Shine bambancin mu.
Yasa ake ganin kaman kullun Kaman kuma kullun suke samun nasara.
Kamar sun fi mu yawa, eh. Kamar suke samun nasara, saboda mu masu mutanen kirkin mu sun ƙi tashi. Su mutanen kirkin mu sun iya su yi zauna ne su yi baki, su yi surutu da baki kawai, amma ba sa son su yi aiki.
Eh, su yi magana. Koka, su shiga gida, su hau gado, su yi bacci.
Su yi bacci.
Su kuma suna da
Shi kuma yanzu har ƙarfe yanzu dan siyasa yau na nake ga maka muke wannan magana yanzu, ba sun ji magana da ne ba. Su kuma 'yan siyasa za su yi meeting ɗin su har ƙarfe 1 na dare. Ku kuna can kuna tahajjud, su suna can suna wa'azin su. Ku kai ƙarar su wurin Allah, su kuma suna can suna meeting, saboda sun san cewa akwai aiki. So yanzu abin da ya kamata ku bi su, tunda su suna da aiki, kuna da Allah, to kuma sai ku yi aiki. Yanzu kuna da aiki, kuna da Allah, su kuma suna da aiki kawai.
To Allah zai ƙarfafa ku ta hanyar Addu'an ku ta amsa ta hanyar
Sai Allah ya ƙarfafa ku cikin aikin ku. Tunda su kuma kaga suna da aiki amma ba su da. Amma yanzu inda muka tsaya, mu mun bar su, su sun ci gaba da aiki, sai aikin suna ba mu tsoro. Kuma ni ban ga cewa mutane ne waɗanda ya kamata a ce suna ba mu tsoro ba.
Kwarai da gaske.
Dan babu wani abu da suke su, wallahi wasu su da muke da su yanzu a cikin unguwa waɗanda sun yi ritaya, manya-manyan certificate gare su, kuma sun yi yawo duniya, babu inda ba su je duniya ba. Sannan manya-manyan mutane ne, muna zama da su, muna jin abin da suka sani, muna jin irin ilimi wanda yake da su, kuma muna jin irin tsarurruka da suke faɗi, amma ba su iya zuwa ko gidan rediyo su ba da gudunmawarsu. Balle ma a cikin unguwa su ce za mu fito mu yi takara saboda a samu canjin wannan abu, ko kuma za mu tsara mutane. Sai dai ɗauki jaridan shi ya karɓi fensho ɗin shi, ko ya karɓi gratuity ɗin shi da fensho ɗin shi, ya ɗauki jarida ya karanta. In an yi magana a ce mishi Allah bai, saboda katangar gidan shi ta fi kowa gida tsawo. Wannan katangar ba za ta tsare shi ba lokacin da kidnappers suka zo, ba za ta tsare shi ba lokacin da tashin hankali ya zo, ba zai tsare mishi iyalin shi ba lokacin da tashin hankali ko ya mutsi ya zo cikin Najeriya. Dan ran da aka ce maka anarchy, shine ake ce ma tarzoma. Mun ga abin da ya faru a Libya.
Doka baya
Doka baya aiki. Kuma muna ganin an toshi wannan hanyar yanzu. Kaga abin da ke faruwa a cikin dajin Mina, abin da ke faruwa a dajin Birnin Gwari, abin da ke faruwa a cikin gari yanzu, a cikin garin Kaduna.
Mun fara gani.
To gashi
muna jin shugabanni na kokawa cewa wannan abun fa Ya fi ƙarfin su, ko yana nema ya fi ƙarfin
ya fi ƙarfin su. su. Kaga yanzu ya kamata mu kuma a unguwoyin mu yanzu, duk wanda ya kalli ƴaƴan da suke gaban shi yanzu, me ya kamata ya fara tunani? Cewa fa in wannan abin ya taso ba, wa'annan yaran nawa daga ƙarshe fa ƴan daba za su zama. In ba su zama ba, yarinya da kake gani yanzu za ta kawo maka ko sai an jima ka zo ka ce kana ganin ta, kana ka tausaya mata, kana kai ta makaranta, ƙarshen ta fa sai ta zama karuwa ko ta zama wani abu, ko ta koma ƴan shaye-shaye da drugs ɗin nan suke. Saboda me? Saboda an ƙi samun gwamnati, saboda kai babanta ka ƙi jin cewa lalurar tana kanka, ka tashi kai wannan aikin.
Kuma gwamnatin tana ci gaba da gwamnatoci suna ci gaba da taɓarɓarewa.
Kuma kana muna kallo Duk wannan abin da muke gani, mun ƙi mu zauna mu kan mu faɗa, saboda abin mu gani muke wani zai yi. Mu mun gaya mutane, mun ce mu wannan tafiyar da muka kawo ta We Together, namu iya adadin tunanin da muke da shi. Muna kuma kira mutane da suke ganin tunanin su yafi namu su zo su ƙara mana tunani. In kuma akwai wata tafiya wadda ta fi wannan tafiyar, a zo a nuna mana tafiyar, mu za mu bar wannan tafiyar namu mu ɗauki tasu ɗin mu ci gaba. Saboda me? Saboda a gudu tare a tsira taren da muke magana. So amma in ya zama ko da yaushe muna zama wannan zaman katsan mu ce kawai mun yi addu'a, kuma shi wanda ya koya mana alƙunutin da wanda ya koya mana addu'an, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun gan shi ya yaki, ya yi tafiya, ya nemi mutane za su yi tafiya tare da shi, ya zauna tsakanin shi da shi da wanda ake kiran su Jew, ya zauna da wanda ba musulmi ba, ya tura mutanen shi sun je gida garin Kiristoci sun samu mafaka lokacin da Makkan ta zama musu, ta musu zafi, ba su iya zama. To me yasa mu yanzu ba za mu zo mu zauna mu ma mu yi wannan abin da addini mai karantar da mu ba? Tunda shi wannan karatun Alkur'anin da wannan watan, babu abin da yake da amfani a al'umma ko a mutum irin karatun da yake na Alkur'ani. Duka a karatun Kur'anin nan me yake nuna mana? Yadda za mu yi aikatau, sallan mu ta zama ta shiga cikin jinin mun mai da shi a aikatau, mun aikata abin da zai fitar da mutane a cikin gaci. Sannan kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan mutum ɗaya aka kashe mutum ɗaya, wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe al'umma ce gaba ɗaya. Sannan wanda ya raya mutum ɗaya, yanzu kaga dai yanzu duk wanda ya shiga irin wannan tafiya da wannan gwagwarmaya, ana tafiya ne wanda za a ce an zo a fitar. Sannan tafiyar nan an mun ƙiyarda a yi centralizing ɗinta. Mun ce sai an zo center.
A ce wai dole sai
A shi za muka ce kowace unguwa ta ɗauke yadda idan wani ya zo daga sama ya ce ya ƙi musu abin da ba daidai ba, a matsayinsu da suka yi na unguwa unguwa su ce ba za mu yarda da wannan tafiyan ba.
Tafiyar su, su suka san matsalar Za su tafi, za su yi tafiya ne daidai da bukatun su, haka za su tunkari kuma duk wanda ya zo ya ce zai jagorance su, zai mulke su.
Matsalar su. Yauwa, da haka sai ya ba da dama na negotiation. Shi ake kira su America da sauran abubuwa haka suka samu Faransai suka yi da su Ingila, suna da ƙananan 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 group group na mutane. Wayannan group group din su ne suke hada, sai su tura representative din su wanda zai ce musu hidima akan irin abubuwan da suke buƙata. Ita democracy na haka take yi, amma ba wani ba ne yanzu wanda yanzu inda nake maka magana, a local government chairman da ake ƙoƙarin a yi takara yanzu, wani zai riƙa zuwa kawai sai ya samu yaran shi. Yanzu misali sai ya je kashi can gidan gwamna. Ya je gidan gwamna, in ya san gwamna na gari sai ya je gidan gwamna. In ya zo zai shiga ya ce an zo, ya zo wurin wani SA ne. In ya shiga wurin SA din zai je ya parking. In ya parking, idan aka zo za a neme shi, sai a ce mishi ai yana gidan gwamna. In gobe aka ce ana neman shi, a ce yana gidan gwamna. Sai a zo ana ce mutane, kai kun san kan ɗin gwamna ne, da haka nan kawai shi za a yi. A ai ka san kakku ku ɓata lokacin ku. Eh, kuma shi yanzu in ma ka je ka tambaya, gwamnan bai ma san da shi ba.
Eh, ba kuma ba san ɗan takarar.
Bai ma san ɗan takara. Haka ake shafa kanmu, ana mana wayo. 'Yan siyasa nan wayo gare su, amma saboda me? Saboda mu masu ilimin mu, masu wayan mu sun ƙi su shigo arena din.
Wayo, mu ba mu koyi cewa na ƙi ba, tunda an ce wayo ya san na ƙi.
Yawwa.
Idan 'yan siyasa suna da wayo, su kuma al'umma sun ƙi koyon cewa na ƙi, na ƙi wayan.
Ya aka zo ya maka wayo, ka ce kai baka da wayon ba. Sai yanzu muna da inda zamu yi togiya. Abin da sa zamu yi togiya ba dan komai ba ne, da a ce yau 'yan siyasar Najeriya sun zo sun mana siyasar da at least yanzu yaran mu za su je makaranta kyauta, za mu je asibiti kyauta, akwai transport system na mota wadda zan iya hawa daga nan daga kawo in je cikin gari, ko ba kyauta ba amma an mun rangwame da muka ga ana ma sauran ƙasashen waje. An samu wuta, akwai wuta, akwai tsaro, akwai noma na zan iya zuwa in je, akwai walwala, akwai kula da lafiya. In akwai wayannan abubuwan da 'yan siyasa mu suna irin wannan siyasar da suke, ba wanda zai ya damu da su. Amma bai yiwuwa ka kwashe kuɗin ka kai ka kai kaɗai, sai ka je yanzu in ka ji yarinya guda ɗaya ko yaro guda ɗaya ƙasar waje, abin da ake kashe mishi ya je digiri ya isa abin da za a kashe ma LEA Badarawa gaba ɗaya nan da shekara 3 ko shekara 4. Wannan makarantar a yi karatu a biya albashin Yaro ɗaya, kuma wannan yaron in ya je can ya koma ɗan shaye-shaye, wanda ƙyar kake samu waɗanda suka yi karatun suka zo suka dawo.
makarantar. Ɗaya a je a tura.
Sannan waɗanda suka je suka samu karatun masu hankali, in suka zo nan ba a yi musu society ko ma condition unguwa ko gari mai kyau da za su zo ba. In dai suka zo, shi ma sai ya sai diesel a gidan shi. Ko ƙasar waje ka kai yaron ka, kai mishi auren da ya fi na kowa kyau, ka sa mishi suka sa gown ɗin da suka fi kowa, ko ka mu ɗin da kuka, in dai ya koma unguwarsu ya kai gidan shi, na daidai sai ya sai diesel. In ya fito, in babu mai za a yi layin mai, shi ma sai ya yi layin mai. Bayan wannan idan aka yi ha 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 unguwa aka fara soke-soke da buge-buge, shi ma da hankalin mu zai tashi, shi ma haka zai in an ba mu curfew yadda zai shiga curfew, shi ma haka mu ma za mu shiga curfew. So abin da ya kamata a ce lalle tafiya ce da muke gani a gudu taron nan a tsira taron nan shine wajibi. Sannan ba dole ba ne, ba ko da yaushe ba ne ɗanka Shi zai zama babban mutum. Ba ko da yaushe ba ne ɗanka shi zai ceci al'ummar mu. Yanzu wayannan yaran da muka gansu an basu suna bara, ba ƴaƴan kowa ba, da za mu taimaka su ma su zama wani abu, kuya su ne za su yi sanadiyar tsiran mu da mu da kuna da duk wanda suke sauraron mu. So kada mu gane shi wayannan mutane, mu ɗauka ma mu musulmai ɗin, mu toka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai maraya ne, maraya ne. Sannan kuma ya faɗi ya ce duk wanda ya ɗauki lalura da nauyin marayu, ya ce har ya nuna yatsun shi guda biyu, ya ce haka za mu tashi da su ranar alƙiyama a cikin aljanna. So me yasa mu ba za mu ji wannan abu tunda mun zo mun yi sallah, mun zo mun yi kunuti, wasu ma mu yi kunutin bayan sallan ashan, mu je a je tar abin nan tahajjud, kuma a ƙare. Yanzu gashi 10 da ƙarshe, har lailatul qadr mu za mu je mu ƙara mu ga mu Allah cewa lalle an zalunce mu. Wannan tsarin da ake daga 1999 zuwa yanzu babu inda muka tafi, kullun ci baya muke. Allah ka kawo mana sauƙi. To duk yadda muka gama kana ma Allah wannan, sai kuma kana cewa Allah ka sa ina cikin waɗanda za su kawo sauƙin nan da za a ma mutane, saboda ba mala'iku ne za su zo ba, dole dole mutane ne. Kuma jin ciwon da kake yi cewa abubuwan da suke faruwa ba daidai ba, alama ce cewa kai kana da imani kuma kana son al'ummarka, alama ce. To yanzu inda zaka ɗora alamar akan shine me? Shine a ganka kayi wani abu aikace na cewa lalle zaka fitar da al'umma daga cikin wannan raɗaɗi da al'umma take cikin, Malam Bello.
To, kamar yadda jama'a kuke tare da mu a cikin shirin na Ina Mafita, muna tattaunawa ne kamar yadda mukan ɗauko maudu'ai waɗanda suka dace da juna, kuma muna tafiya ne daki-daki, ba don komai ba domin fahimtar da al'umma da faɗakar da su da kuma ilmantar da su musamman abubuwa muhimmai da ya kamata su sani a rayuwarsu domin tashi da farkawa don tabbatar da ganin cewa sun tashi sun yi aiki tukuru domin nemawa kansu mafita. Wata irin mafita? Shine samar da kyakkyawan tsarin da zai iya samar musu da kyakkyawan jagoranci. Dukkanin wasu abubuwa kamar da Malam Ibrahim Hussein yake bayyanawa yanzu, waɗanda suka shafi rayuwarmu a doron ƙasa, kuma a cikin wannan ƙasa Najeriya da muka tsinci kanmu a ciki, ko me da ya shafi rayuwarmu yana da ƙa'idojin shi da dokokin shi da idan aka aiwatar da su da kyau za a iya samun sauƙi a kansu. Idan kuma aka yi rashin sa'a aka aiwatar da su ba daidai ba, za a iya shiga wahala. To yanzu dai ba an sai an ce ma al'umma menene suke ciki akan buƙatunsu muhimmai na rayuwarsu na yau da kullum ba. Idan aka yi tambaya cewa suna samuwa cikin sauƙi, to ba sai na tsaya kuma na saurara wani irin amsa za a bani ba. To amma duka waɗannan fa suna da dangantaka da samun ingantacce kuma kyakkyawan jagoranci mai manufa. Wannan kuma aiki ne wanda a kodayaushe da muke bayyanawa cewa ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi dukkanin al'umma. Sai dai kuma tambaya, yaushe ne lokacin yi? Ya fara ne daga lokacin da al'umma suka fara farkawa kuma suka fahimci cewa suna da ruwa da tsaki wajen samar da sauyi a rayuwarsu da kuma samun inganci a ɓangaren jagorancin da suke buƙata. Wannan kam shi ya samar da wannan tunani, ya samar da wannan runduna ta We Together domin faɗakar da al'umma da kuma tattaro al'umma guda wuri guda don su yi aiki tukuru wajen haɗa kai da samun wa kansu mafita. Ya fara daga unguwannin al'umma. Yadda We Together ta bambanta da sauran ƙungiyoyi kenan. Bambanci na farko wanda yake ƙarara shine ba wasu ne za su zo su ba ku umarni ko su nuna muku hanyar da ya kamata ku bi ba, illa iyaka dai su faɗakar da ku cewa ya kamata ku ɗauki hanya. Yanzu matsalolin mutane a kowane mataki a unguwanni sun san kalarsu, sun san irinsu. Da haka kenan abin da ake buƙata shine samun mutane masu manufa, masu jin wannan takaicin, su haɗa kansu, su samar wa kansu a runduna a ƙarƙashin wannan tsari ta We Together mai manufar mu gudu tare mu tsira tare. Ta haka ne za su iya samar da canji daga shugabancin ƙaramar mataki na unguwansu. Na nufin in ce tun daga kan batun kansila, shugabar ƙaramar hukuma, har zuwa sama, har zuwa sama. Wannan kam zai iya shafan har samar da shugabanci ingantacce a babban mataki idan har al'umma za su shiga tsundum su yi ruwa da tsaki. To kamar yadda mukan bayyana namba ta na tuntuɓa ko neman ƙarin bayani na We Together, ana iya yin amfani da lambar WhatsApp, akwai 07064326402. Akwai kuma shafin intanet na wato www.wetogether.com. Sai kuma adireshin ofishin na nan Kaduna kenan, yana nan a number 18A na Goggo Road, off Raba Road, Kaduna.
To yanzu bari mu je ga al'umma da suke gida domin mu ji ta bakinsu dangane da abin da muke tattaunawa a yau. Kuma abin da muke tattaunawa shine a yin amfani da wannan lokaci na azumin watan Ramadan wajen miƙa wuya ga Allah da addu'o'i da al'umma suka yi ta yi tuƙuru ba dare ba rana. To wasu irin ayyuka ya kamata su yi a aikace domin tabbatar da samun amsuwar addu'o'in da suka yi don samun ingancin rayuwarsu ta hanyar samun sauyi a matakai daban-daban? Lambobinmu su ne: lambar maza akwai 07045888662. Akwai kuma lambar mata, wato 09022246771. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wani lokaci, barka da warhaka.
Barka dai.
Ana magana da
Na, muna tare da kai.
Gaskiya ne. Kun kawo maudu'i, Allah ya saka da alheri.
Na.
Tabbas muna cikin goma na ƙarshe wanda dukkan musulman duniya yana alfahari da wani lokaci, kuma wanda zai fatan alkhairi a dukkan mutane gaba ɗaya. Hello?
Muna tare da kai. To layinka ya sauka, ina ganin ta yiwu dama mu muke jin ka, kai baka jin mu. Hello? Muna tare da wanda yake kan layi yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Sunana Nura Umar daga nan Jimada Street, Unguwan Dosa.
Na'am.
Na baki fatan alkhairi, kuma gaskiya mun ji daɗin wannan maudu'i da kuka kawo mana. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, kuma Allah ya ba mu mafita.
Na'am.
Na muku fatan alkhairi.
Amin. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Bello, barkan ku da yammaci.
Barka dai.
Kuna tare da Lawan Laden Oda.
Na'am.
To bako, Allah saka da alkhairi da wannan fashin baki da kai. A zahirin gaskiya da za a samu irin wannan tunani da haɗaka a musamman yankinmu na arewacin Najeriya. To da yadda ake cewa an ban mu a baya an abin da, to da an samu maslaha. Amma kamar yadda yake faɗi, kusan har yanzu a rafkana ake. Ga dai shi mun gano akwai kuskure tattare da mu, musamman ga jagororin namu. Amma za ka tarar da mu ɗauki seti hanyar da za a samu maslaha ta gyaran, sai ka ga ba a samu ba. Kowa sai ka ga idan mutum zai je ya matsa ɗan siyasa, to da buƙatuwar shi zai je, ba da buƙatuwar yankin shi ko ta al'ummar shi ba. Kuma da an bashi ya zuba a jihu, to ya shiga faɗi ma al'umma ce kenan cewa wani mutumin ƙwarai ne, ya yi ayyuka, ko da kuma bai yi ba. To kaga wannan akwai buƙatar dole ne mun su ɗauki seti, mu kanmu mun gyara kawunan mu, sannan mu buƙaci ainihin su shugabannin mu sa su a gaba, abubuwan da suka yi mana alkawari lokacin suna neman mulki su cika mana. Wannan ina ga dole, in ba haka ba to kusan abin gaskiya haka za a yi ta tafiya. Da fatan ku tashi lafiya, Lawan Ladan Oda.
Na'am. Madalla, Malam Lawan Ladan daga Udawa. Hello.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Rabi Abdullahi da kamfanin Zango.
Muna tare da kai.
Ya aiki, ya azumi, ya ibada?
Alhamdulillah.
Gaskiya wannan tunani mai kyau, ya kamata mutane mu mai da hankali, ba ma yanzu zaɓen ba ma, wai shugabanni na gaba. Babban abin da ke damun ɓangaren tsaron nan. Ya kamata a ce mutane a mai da hankali a goma ƙarshen nan domin Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro da muke fama da shi. Dan gaskiya muna cikin wani yanayi. Kullum yamma zai yi, za ka gama ibada, kai waye, kana son ka sha ruwa abun nan, amma sai a ce maka ga mutane nan masu zuwa suna ɗaukar mutane, kaga ba daman yin bacci da sauransu. Ya kamata mutane gaskiya a mai da hankali. Allah ya mana taimako.
Amin.
Fatan ba zai koma gida lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Muna tare da shirin Ina Mafita kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision da ke kan mita 92.5. Muna tattaunawa ne akan yunƙuri ko aiki da al'umma za su iya zama mahaɗar addu'an da suke ta faman yi a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan domin samar da kyakkyawan sauyi akan mahimman bukatunsu, musamman akan abin da ya shafi samar da ingantaccen jagoranci kuma a siyasance. Shin al'umma sun yi shirin Wannan yunƙurin su yi wani abu a aikace, kuma idan sun tashi yi, me suke shirin yi su yi domin samar da bambanci? Wannan shine manufar faɗakar da mutane da kuma wayar musu da kai a ƙarƙashin wannan runduna ta We Together. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka dai.
Ina wa baƙo barka da zuwa.
Barka dai.
Na'am. Muna tare da ke. To, wataƙila layin kina da matsala. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanku da yamma, barkanku da aiki.
Barka da shigowa.
Na'am, sunana Awal Dan Iya Rigacikun.
Na'am.
Ina wa baƙi fatan alkhairi, fatan za su koma gida lafiya.
Na'am.
Kuma mun ji daɗin wannan maudu'i ƙwarai da gaske. Duba da azumi dai gashi zai kwana a tashi dai har mun za mu shiga goman ƙarshe. To muna fata Allah ka sa muna daga cikin yantattun bayi. Allah karɓi ibadunmu, Allah ka mana ƙarshen wannan fitintun da suke tasowa wannan ƙasa namu mai albarka. Da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya tashe mu.
Hello?
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aiki yana?
Ba shi muna kan yi.
Yau, to Allah taimaka. Kuna magana da Mustapha ne daga Kabala Road.
Na'am.
Ya, ina ma babban bako barka da zuwa.
Kabala Road Kaduna.
Eh, ƙwarai, ka san Kabala Road ai?
Wata ƙaramar hukuma ke na wacce?
Kaduna South.
Kaduna South.
Ka san Kabala West ai?
Haka.
Yau wato line da ya zo Kabala Junction shine Kabala Road. Yawwa. Yawwa, ya kamata gaskiya mutane su tsaya su ga waye kamata su zaɓa tun farko. Tunda za ka duba ka ga waye zai tsare ma iliminka, zai tsare ma tarbiyyar yaranka, zai tsare ma mutuncinka, zai tsare ma asibitinka, zai tsare ma lafiyanka. Zai duk wannan mutumin da zaka danka ma wannan abin a matsayinka na mai hankali ya kamata ka san waye zaka ba. Maganan gaskiya kenan na farko.
Yanzu wannan maganar da muka yi sai muka ce to mutane yunƙuri ne wanda yake buƙatan kai da kai waninka da kuma waninka wanda kuke wannan yanki naku. Aƙalla kuna da buƙatan a ce to wannan abu da a ce kamar yadda Malam Ibrahim Hussein ya yi magana cewa da ɗabi'un 'yan siyasan ya yi daidai da matakai da hanyoyi da tsarin da suke bi wajen tsayar da ɗan takara da kuma kalan 'yan takarar da yanayin shugabancin da ya yi daidai da mu, to ba buƙatan ma a zo a ce ku miƙe domin sa ku taimakawa don samar da ingantaccen jagoranci. To amma yanzu siyasa ake yi, kuma kuna ganin irin yadda 'yan siyasan suke yadda dai suka saba yi. To idan to ku za ku kuna da buƙatan ku yi wani yunƙuri tun daga matakin unguwanku.
Yawwa, ni abin da ke son faɗa kenan. Shi yanzu da yake magana yanzu shi a Kabala. A Kabala da kake magana, Kabalar Doki, ku kun shirya kanku, kun haɗa, ku yi wayar ma mutane kai, ku je masallaci masallaci, coci coci, ku fito da mutane ku ce musu lalle wannan tsarin da muka ɗora maka mu bai zai ba. Saboda idan kai ma kai magana da muka yi, to magana za a yi ta yi.
Ku ce ba dole wanda aka ɗora muku dole shine zai zama muku shugaban ku, dole shine zai zama kansilan ku, dole shine zai zama shugaban. A'a, ku miƙe tsayin daka ku ce kun hango wani mutumin kirki kuma kun shiga ciki, za ku shiga gida da saƙo da masallatai da coci coci, ku ce ga mutumin kirki, kuma ku zauna da shi ku yarjejeniya a rubuce cewa za
ku gaya musu lalurar da ke cikin Kabala ɗin da kuma wani irin tsari kuke son a yi, kuma ya kuke son ma yaran ku su je makaranta. Ku kun shirya wannan tafiyan?
Eh, akwai wannan shirin, amma gaskiya a wannan lokacin yanda aka takura mutane, wallahi wani ma an ka shirya meeting ɗin, kuɗin motan da zai zo wallahi tallahi bai da shi. Maganan gaskiya kenan.
To yanzu misali yanzu wanda aka ce aka gayyace shi bai da kuɗin zuwa misali, dan saboda na san Fulanin na an ce in suka ɗauke ka a cikin daji, takawa na kafa kawai da za su yi da kai yanzu in suka bincike ka da kan hanyar Kaduna nan. Ni na ga wani wanda na gani da shi da 'yar shi, na je gaishe su, an ɗauke su duka kafafun shi sun cinye daga ƙasa saboda tsabar tafiya da yayi. So kenan abin da nake ƙoƙarin mu ji shine ko da yaushe sai ka yi wayan ka gani. Shi yanzu kuɗin da baka da shi na ka tafi meeting da kuma kuɗin da baka da shi na ka sa kati ka yi waya, shi ne daidai, ko kuma abin da zaka iya tunanin 'ya'yanka da kake da su gobe za su lalace ba za su samu makaranta ba, ko kuma rashin lafiyar da zaka samu wata ka je asibiti saboda kawai babu oxygen zaka faɗi ka mutu ko wani abu, wane ne zaka yi waye? Ai inda da gaske muke.
Kamar yanzu ni zan iya yi, amma kuma wani ba zai iya yi ba.
To ai yanzu kai da zaka iya yi akwai ka, yanzu kai akwai ka.
Da kai da wani mutum ɗaya kun zama ku biyu. Wancan da ba zai iya ba ko sai ku, ai dama inda muka samu kuskuren kenan. Ban mu ɗauke nauyin. Yanzu misali ne, ni ba zan iya, akwai wanda ba zai iya zuwa gidan rediyo ya yi program haka ya bada lokacin shi ba. Bello ma kila ba zai samu ba, amma yanzu gashi ni Bello ya zo, gashi ni na zo. Yanzu wasu su ma da suke jin mai su ma sai su je, akwai Karama Rediyo, akwai ga Liberty, akwai gidajen rediyo sun zan gudan 10 a cikin garin Kaduna.
Yanzu da za ku ce yanzu ku tuni kun ƙirƙiri wani ƙungiya, kuka ce We Together ya Kabala ko We Together Kabala Ward, idan ward ne sai ku ce We Together Kabala Ward, sai ku yi WhatsApp group.
Ku je Facebook ku buɗe.
Ko ku yi Facebook group We Together Kabala Ward, sai ku zazzaɓi mutane. Kafin ku buɗe wannan sai kun kaman kai akwai iri irin ka a layi layi, ku je ku zaɓi irin ku, ku 10 ne, aikin ku shine wayar da kan mutane da faɗakar da su, za ku yi yawa.
To, sannan kuma ku riƙa inviting ɗinsu. Akwai yanzu wanda yake ɗan Kabala amma a Lagos yake. Akwai wanda yake ɗan Kabala amma shi kuma yana yanzu shi ba zai samu zuwa ya shiga ba, amma yana iya ba ku gudunmuwa a naku asusun ku saboda waɗanda suke kusa su zo wannan taron da kuke son ku yi. Zuciya ce malam, wallahi zuciya ce. In muka sa mu zuciyar mu muna son mu yi abu nan, za mu iya yin shi.
Akwai masu zuciyan, amma wallahi ina ga abin da ya sai a hankali, amma
A hankalin, a hankalin, a yi shi a hankalin.
Yanzu shi
Akwai masu so a kawo canji akan yadda ake tafiyan nan gaskiya, saboda duk yawanci mutane wallahi wahala ta musu yawa, maganan gaskiya.
To ai me yasa muka shiga cikin wahalar nan? Abin da yasa muka shiga wahalar nan tun daga 1999 zuwa yanzu da muka ƙara kutsa cikin wahalar nan, saboda me? Saboda mutanen kirkin sun kasa tunanin su ma su yi wani abu su tsaye da wannan wahalar da ake.
Gode, ka ci gaba da sauraron, bari mu ɗauki wani na kan layi. Maganan ka ta fito, Malam Ibrahim Hussein, da kace su 'yan siyasa sun gano mutane suna da rauni, sun Kamar yadda ya ce, Sai bari ko su canza abinsu.
Eh, sun gano mun gaji, mutane sun gaji. Ya dai faɗa. To dukan sun gane. To shi yasa yanzu shi ma da ke son takarar yanzu ƙoƙarin yake je gwamna ya yarda da shi ko wani ɗan siyasa ya yarda da shi, tunda ya gane cewa mutane ba su ke zaɓe ba, ko mutane matsorata ne, sun gaji, ba su iya yi, saboda suna ganin abin sai a hankali da ya faɗi.
su suke Ba su
Tunda kowa ya ce sai a hankali, kaga yanzu sun san cewa abin buɗe yake.
Kuma shi neman abin da neman samun ingantaccen bukatu akan abin da ka rasa Sai ka jajirce.
Sai ka jajirce. Sai ka jajirce. Kamar na duke ne noma. Yanzu kana son ka ga noman ka, gonar ka ta yi komai, ai sai ka je ka duka, sai ka ji wash, sai ka ce kash, sai ka ce na gaji.
Akwai ƙasashe da dama da muka ga wannan gwagwarmayar na samun yanci ya fara ne daga mutum ɗaya. Ko nan South Africa, idan mutum ya duba za ga daga mutane yan tsiraru ne, tun ana kamawa ana harbewa ma, ballantana nan kai ba wanda Yancin ka ne, kundin tsarin mulki ya ce
Ba wanda zai ma harbe ka. To kuma abin da Allah ya taimake mu muna da yawa yanzu, duk da aka ce yanzu Kabala sun haɗu wuri ɗaya, Tudun Wada sun haɗu wuri ɗaya, wuri ɗaya sun haɗu wuri ɗaya.
Muna da murya.
Ka gaya mun yadda za a ce wani zai zo ya ce muku sai wani. Abin da za ku yi dole shine ƙarshe dai kowane ne yake so sai nuna muku menene bambancin wane da wane. Sannan babu wanda zai tursasa ku akan sai wane party, saboda ko party ɗan ƙarami ne kuka ɗauki mutumin da kuka yarda da shi Dole a ba ku.
kuka tsayar da shi. Kuma Tsakaninku, abin da nake cewa shine tsakaninku, kamar misali a matakin kansila, 'yan siyasa sun fito za su yarjejeniya da wanda za su tsayar da shi kansila. Yadda muke jin labari a yanzu haka, wani zai sayar da wani abu ne ya zo bai ba da jagororin jam'iyya a matakin ward, a matakin unguwa kenan. Saboda haka su idan suka fito da shi a matsayin wanda zai tsaya takara, suna ganin kamar ya gama cin zaɓe. Saboda haka yarjejeniyan da za su yi fa ya sha bamban da yarjejeniyan jama'a, yarjejeniya tsakaninsu a matsayinsu na wai su party official ko party exco. To daga nan za su tsotse da shi. To ku kuma sai ku tsaya a matsayin ku, in su wakilan jam'iyya ko kuma wakilan al'umma, A matsayin ku na We Together unguwarku, to sai ku tsaya da ku da waɗannan 'yan siyasan tsakani da Allah a fuskanci jama'a a faɗi maganan gaskiya.
Al'umma.
Ku wannan ɗan takarar da kuka auna za ku goyi baya, ko ku kuka tsaye da shi, ko cikin jam'iyyun ne, wasu jam'iyyun da yawa, amma mutumin kirki, sai ku gaya ma jama'a gaskiya, su su zo su gaya ma jama'a gaskiya, sai da ku da su jama'a sai su auna wane ne yake wakiltan jama'a kuma wane ne yake yi domin su. Wannan kuma ku kuna da yarjejeniya akan dukkan ɗan takarar da kuka ya cancanta za ku ba shi goyon baya a rubuce. Su ko sun rubuta yarjejeniya, yarjejeniya ne na zai biya musu wani bukatu da ya musu wannan alkawari. Ku kuma tsakaninku ne da al'umma. Saboda haka za ku iya goyon bayan kowane irin ɗan takara ko ga ya cancanta.
Malam Bello, ai bambancin tsakanin ƙasashen da suka ci gaba da ƙasashen da ba su ci gaba shine tsari.
Tsari.
Ba raw material ba ne, ba ma'adanai ba ne, ba komai ba ne, tsari. Su mutane da ka tsara su za ga arziki ya fito.
Da ka bar mutane a yamutse, za ka ga a yamutse. Ko unguwa suka haɗu, suka haɗa kansu, ko unguwan Dosa misali suka haɗu yanzu, suka yi ma kansu tsari layi layi, unguwa unguwa, suka san yaran da suke da su, suka san 'yan makaranta nawa suke da su, suka san makaranta nawa suke so, suka san wace irin makaranta ma ya kamata 'ya'yansu su yi karatu, wani irin karatu ya kamata su yi. Sannan a unguwarsu likita nawa suke nema, nurse nawa suke nema, asibiti suke nema wadda za ta taking care ɗin wannan unguwar tasu. Yau da unguwar Dosa za ta jajirce da masallatansu da cocinan da suke a cikin unguwarsu, a haɗu wuri ɗaya a yi wannan tsari, to za a ga sai dai gwamnati ta kawo musu tallafi ƙarami, amma sun riga sun taimaka ma kansu kan abin da suke yi.
Sun yi nisa.
Saboda yanzu idan ka je ka lissafa makarantun da ke cikin unguwar Dosa, ka lissafa kuɗaɗen da uwaye suke ba da, yau da zan kawo musu tela ɗinsu in haɗa musu adadin abin da suka ce, su uwayen sai sun kasa ga mu muka yi wannan abu.
Kuɗi ne ba kaɗan.
Ashe kuɗi ne ba ƙarami ba.
Kila a shekara suna biyan kuɗin za ta iya gina masa wata makaranta daban.
Sannan wannan kuɗin gaba ɗaya So kuma wannan makarantar primary, a dokancen ƙasar, primary da secondary school duk ya kamata a ce kyauta ne ake yin su. So kenan da za mu samar da gwamnati mai lafiya, wannan kuɗin da yanzu mutum yake kashewa na biya, da yanzu su ne kuɗin da zai samu ya yi wani abu, wata hidima da su.
Yi wani abu daban.
Haka shi ma kuɗin yanzu inda a ce an samu mortgage system mai kyau, ka ƙasar mu Najeriya sai ka kashe kuɗin ka zunzurutu. Yau in kana son gida na naira miliyan 5, sai ka nemi kuɗin ka zunzurutu naira miliyan 5 ka siya. Waya in zaka siya ta naira 20,000, sai ka biya dubu ko zunzurutu wannan kuɗin. Amma ƙasashen waje ba haka ake zama ba. Akwai abin da ake cewa mortgage system. Mota, sai ka je gidan mota ka karɓi mota, kana ma'aikacin gwamnati zaka biya kuɗin mota na wayanda suka yi aiki da sun san ana haka nan. Amma yanzu abin ya taɓarɓare, manyan ba su sa baki a cikin wannan ba. Kullum cewa ake an kashe kuɗin noma, kullum ana ce ana noma. Yanzu kai da kake zuwa cikin kasuwar Kawo kana son shinkafa, shinkafa ta rage ne ko ta ƙaru? In kana sayan wake, wake ya rage ne ko ya ƙaru? In kana sayan taki, taki ya rage ne ko ya ƙaru?
Kuma mutum yana so ya gane cewa lallai noma akwai babban tallafi a cikin shi, ya hira da manoman ya ji. Duk wanda ina cewa duk wanda yake noma buhu daga 500 zuwa ne buhu 1000, ya tambaye shi ya kai noma, ya ji cewa tallafa mashi aka yi ko shi ya tallafa ma kanshi.
ko shi tallafa Ma kanshi ya yi noma.
Ko waye.
To mutane ya kamata a ce yanzu mun shiga taitayin mu sosai. Tun da yanzu ni abin da nake ƙoƙari, ni na imani har ga Allah, wannan azumin da muka yi da wannan kwana 10 na ƙarshen azumin da za mu yi da addu'o'in da za mu yi, ya imani har ga Allah, Allah zai karɓa. Kuma a karɓan da zai mana shine wa'annan ungoyi ungoyi zaka fara ganin su a Facebook, za ka fara ganin su a WhatsApp. Mutane wasu, mutum ɗaya tun yana yi shi kaɗai a unguwarsu ana ganin shi kamar mahaukaci, ya ci gaba. Kai kaɗai ka tuka ka ci gaba. Ko da ba mu samu canjin ba a yanzu, za mu canjin nan da shekara 10, amma dole sai an fara wani abu. Kamar kullum ina bada misali ne, idan yanzu ka ɗauki kofi, ka ɗauki Coca-Cola, sai ka zuba a kofi da ke 20 liters ka aje, sai ka ɗauki wani ka aje a gefe.
Dole sai an fara.
So abin da ya kamata ka yi shine sai ka riƙa ɗauko in ka ɗauki wannan ruwan fari, in ka zuba shi kaɗan, za ka ga wannan kalan Coca-Cola bai canza ba.
Ba zai canza ba, yana nan.
Yana nan baki. In ka ɗauka ɗan kaɗan ka ƙara zuba, ba zai ba.
Ba zai canza.
Amma in ka ta zuba, kai ta zuba, ka ta zuba, wata ne Zai koma fari.
Ana zai canza.
To haka siyasa ta ƙasar Najeriya take yanzu, ta riga ta gurɓace, ta lallace. Su kuma wayanda suke mutanen kirki har jin suke ba za su iya shiga ciki ba saboda lalacewar ta. To haka za mu ta jefa maki, mu riƙa jefa su ɗaya suna shanye su, saboda yanzu in muka ɗauki mutum ɗaya a unguwa muka jefa shi, kafin mu da shi ma zama wani rabu ya lalace.
Shi ya zama Honorable,
In muka samu mutum ɗaya, shi yasa muke so ita wannan We Together ta zama kowace unguwa, kowane layi, kowane da irin nata, kuma duk sun yi ki'in cikin wannan.
Da irin nata.
Sai ya zama shine za mu jajirce mu ce lalle yanzu in an kawo mataki na sanata, mu ce ga abin da muke so.
Ga abin da ake so.
In an kawo mataki kaza. Sannan masallatan mu, malamai da suke gani kashi sa aka matse mana limaman mu, aka mai da su ba kowa ba cikin unguwa, aka mai da su su ne sai dai a ba su. Kaga malami sai liman ya zama liman gawurtacce, sai za musu 15,000 albashin shi. Yanzu kila ma a ɗauki ko Sultan Bello, kila yanzu in ka haɗa, kila bai da albashin 100,000.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu ɗan siyasa wanda yake SA ɗin wani, abin da ake bashi kenan a wata.
Dubu ɗaruruwa.
Dubu ɗaruruwa, kuma a bashi, a haɗa mishi da kwangila, sannan ya zo ya so ƙwaya ya da zai raba ma yaran da yake tara unguwa, wanda ana anticipating in election ya zo su za a haɗa da su a zo a yi rigima. So idan mutane suka ga cewa mun haɗu, mun san abin da muke so, suwa shugaban nan da hankali za ka ga su ma sun canza, suna bi, suna yin kama da mu.
Kwarai da gaske.
Duk wani shugaba da ya ga cewa lallai zai zama ware, za ka ga ya canza tunanin shi, ya canza kuma zai ma ɗebo dukiyar shi ya kawo ko ba da Allah ba, Ya bi ra'ayin jama'a.
Shi ma zai zo ya dole. Ko ba dan Allah ba zai zo ya bi ra'ayin jama'a.
Amma saboda mun nuna musu cewa mu ba mu damu da kanmu ba.
Kuma idan yana son zarcewa kamar yadda suke cewa zarcewa, daidai da alƙawarin jama'a.
Zarcewa zai dawo yanzu da jama'a yanzu ya bi alƙawarin Jama'a za su zo su yi.
Ko kuma jama'a ba kar ku yi zaɓe sai bisa manufa. Kar ku zaɓi mutum ba ku san ma me zai muku ba. Yayi ya gama bai ma anguwan ku ce bai ma anguwan ba.
To akwai ɗan siyasan da za ka gan shi har ya zama speaker, bai san me yasa ya shiga siyasa ba, me yasa ya zama speaker bai sani.
Ba.
Kaga
Wani ma za ka gan shi ya zama gwamna ko ya deputy gwamna, bai san me yasa ya shiga siyasa ba.
Akwai wani abu da ke bani mamaki da unguwanni. Sai ka ga mutane unguwanni sun ce tunda muka zaɓi wane ɗan majalisa ko shugaban ƙaramar hukuma a unguwan nan, me ya mana? Bai mana komai ba. Alhalin ku kun san kuna da buƙatun, kuma ba ku zaɓe shi bisa wannan buƙatun ba. Kuma shi yana da unguwanni iri irin ku barkata a ƙarƙashin shi, shi kuke so ya tunani ya ce unguwarku kaza suke so, ko ku ya kamata ku zaɓa?
Sannan kuma unguwarku akwai manyan mutane, akwai wanda sun yi ritaya, akwai masu ilimi wanda akwai cikin gwamnati. In kuka haɗa kanku ku biyu ko ku uku ku biyar, sai ku je ku samu wanda suke superiors ɗin ku, wanda su suna da tunani kuma manya ne, ko kuma sun ga jiya sun ga yau, sai ku ce musu lalle mun ji labarin wannan tafiyar ta We Together, ga website ɗinsu www kaza, kai ma ka buɗe ka gani, ka ji abubuwan suka ce mana. Wannan hate shine da rashin empathy da rashin tausayi da sauransu da mutane shugabanni suke da shi, su kuma ga irin tsarurrukan da suka kawo, sai ka ce ka duba mana, mu ma muna son mu yi namu na wannan unguwa.
Daidai da bukatun ku, daidai da manufofin ku, daidai da abubuwan da suka dame ku. Kuma sannan duk wanda za ku engaging, wanda za ku fuskanta bisa waɗannan matsalolin za ku fuskanta.
In kuka gama da shi, sai ku ce to kuma tunda mun yi magana da kai, kuma kai ne manya ana jin ka, to ka raka mu mu je wurin liman, shi ma a kawo shi ma ciki. Shi ma a je liman da kwamitin masallaci su ma a gaya musu a cikin masallaci, a ce to ku shikenan yanzu za mu buɗe form, su waye suke da PVC na zaɓe, su waye ba su da PVC na zaɓe. Wannan ya fi shi ya ci tunda aka zaɓi kaza bai ga ce bai ƙara zaɓe ta, a bashi haƙuri. Saboda in ba ka ƙara zaɓe ba, waɗanda suke cutar da mu za su ci gaba da cutar da mu, kuma za mu ci gaba da shan wahala. Don haka nan ka yi haƙuri ka zo ka yi zaɓe. In ma ba party ne, in ma kana so ka shiga party, in APC kake so ka je can APC, in PDP kake so ka je, in ma PRP za ka je, in ma baka so ka shiga, amma dai ka shigo cikin jama'a a dunkule. Ka kuma gaya ma yaranka da suka kai shekara 18 cikin shekara 4 da ba a yi ba, su ma su je su yi rajista. In kowa ya haɗo muka haɗo ƙarfin mu, masallacin mu mun bari ranar Juma'a, limamin Juma'a ya tashi ya zauna ya gaya mutane gaskiya. Ya ce wannan lalura da kuka gani muna yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa idan an da aiki Allah ke karɓar addu'an mutane. Shi ma aiki yayi ya kawo addinin na har ya zo da maka.
Nan da mutane suke cewa ai komin yi ana murguɗewa.
Mutane ke musu magudi.
Mutane ke kyalewa.
Mutane ke kyalewa ko mutane ke musu.
In kuka miƙe kuka ce ba za a yi ba, ba zai magudu ba. Idan kuka ce ku a tsaye naku ƙuri'un, lalle lalle naku ƙuri'un daidai ga ra'ayinku, to dole kuma ba mai zuwa in wasu ma suka ce haka.
Ai Malam Bello, daga zarar jama'a suka haɗa kai wuri ɗaya, Daga zarar jama'a su, ai yanzu ko kiyashi ne suka haɗa kai, za ka ga irin ɓarnar da za su yi.
Za mu wayi gari ma ya gagara. Shikenan sun gama samun ƙarfi.
In ɓeraye ne suka haɗa kai, za ka ga ɓarnar da za su yi. Shi duk abin da aka ce maka a haɗa, matsalan da aka samu aka yi mana shine, raunin da aka yi mana shine aka samu mana tunanin cewa kowa azzalumi ne. So magana cewa kowa azzalumi da kan ni ma kaga azzalumi ne, kama Bello azzalumi ne, shi ma da ke sauran yake cewa wasu azzalumi, kaga shi ma azzalumi ne. To sai mun ga mun cewa mu ce mu ba mu yadda cewa dukkan mu azzalumai ba ne. Akwai mutanen kirki cikin kanmu, a shugabannin kirki cikin kanmu, akwai kuma mutanen za su iya taimaka mana mu bar inda muke mu koma wani wuri inda ya fi mana kyau. Saboda mun gani ƙasashen duniya an yi, akwai ƙasashen da sun fi mu lalacewa irin su Rwanda da sauransu. Duk wannan rikicin da muka shiga duk sun fi mu, su har sun shiga cikin kisan, an yi kashe-kashe Amma Allah yanzu in ka ce garin su sai ka sha mamaki.
Sun kashe-kashe sosai bila adadin.
Saboda me? Saboda an samu jagoranci da shugabanci. Sannan ina roƙon su 'yan siyasa.
Uwa uba haɗin kai, wanda kuma shi ya ja musu samun kyakkyawan jagoranci.
Kyakkyawan Sannan kuma ina roƙon su 'yan siyasa da manya su gane cewa wannan tafiyar inda suka kama layi, da mu da talakawa da waɗanda kowa, da mu da su, da mu da suke kallo, da su 'yan siyasan, da mu talakawa masu biyan su, dukkan mu sai mun yi hasara idan ƙasar nan ta ruguje.
Haɗin kan da suka samu. Kwarai da gaske.
Don haka nan su ma su tausaya ma kansu, su tausaya ma 'ya'yansu, su ma 'yan siyasa su yi shugabanci da jagoranci mai amfani, kuma su yi amfani da ilimin da suka samu. Saboda yanzu in ana yayin su, yanzu gobe godfather ɗin shi ba shi zai yayi ba.
Kwarai da gaske.
Zai ce a cire shi daga sanata, ko da shi ya je na representing mutane yana aikin kyau, tun da mai gidan shi ne ya kai shi, mai gidan shi ya ce yanzu kai a cire ka a sa wani.
Muna da ganin abin da ke Ƙururu da idon mu a
Muna ganin abin da ke faruwa. To don haka ne yanzu ya kamata ya me ka dawo side ɗin al'umma, ka dawo side ɗin jama'a, kuma Allah ya ce yana tare da me side ɗin jama'a, kuma yana tare da side ɗin masu gaskiya.
Duk wanda suka suna a duniya sun yi suna ne don suna tare da Duk wanda suka gwarzantaka a duniya sun yi ne saboda gwagwarmaya.
Da jama'a. Yawa, kuma idan godfather ɗin kai sa ka zama kansila ko ya sa ka zama wani, ba wanda zai tuna da kai gobe.
Kwarai da gaske.
Amma idan ka zo ka dage kai ma al'umma jama'a aiki, ko baka samu abin da kake so ba, al'umma Allah zai kare maka iyalinka, zai sa albarka ma iyalinka, zai sa albarka a dukiyarka. Mun ga wanda suka yi siyasar sun samu gidaje, a ko waɗanda kafin waccan siyasar ta wayancan Ta ƙare. A nan garin Kaduna yana da gida sun kai guda 20, amma yau da nake maka magana yanzu bai da gida, har gidan da bai yake ciki ya saida.
Asha.
Kaga babu albarka a cikin wannan abin. Dan ka samu lokacin siyasa an ce ka samu, wanda aka ba su mashushuna, ina mashin din yake yanzu? Shi ma an sai da shi an sha wani abu. So duk abin da muke faɗi shine ka yi ƙoƙari ka shirya rayuwa, ka shirya ma rayuwar da take ba kai kaɗai ba, wanda zai zo nan da shekara 100 shi ma zai ci gaci akan wannan abu.
Na. To, Malam Ibrahim Hussein, mun gode ƙwarai da gaske, bari mu ja tunga a nan. Kuma babban abin da ake buƙata da kuma mutane su fahimta su gane shine lokaci yayi da za su miƙe domin tabbatar da ganin cewa sun cirewa kawunan su kitse a wuta, shine ta hanyar haɗa ƙarfi wuri guda da kuma nema wa kansu 'yanci don samun irin biyan bukatun da suke da shi. Su suka san bukatun su, suka san matsalolinsu a ko'ina. Ba kuma mai musu magani su sun haɗa kai sun fuskanci shugabannin da suke ganin cewa su za su iya musu maganin wannan abun, su bi hanyar da za su kawo su domin samun waɗannan magunguna da biyan bukatun. Wannan shine manufa ta rundunar samar da kyakkyawan canji ta We Together a kowane lokaci, ilmantar da al'umma da faɗakar da su domin su kama hanyar da za ta fishe su wajen samar da kyakkyawan jagoranci kuma mai manufa. To, kafin mu kammala, bari mu sake nanata lamba na tuntuɓa ko saƙon WhatsApp, shine 07064326402, ko kuma shafin intanet wato www.wetogether.com. Sannan akwai ofishin rundunar We Together nan jihar Kaduna da ke number 18A na Goggo Road, off Raba Road, Kaduna. A madadin Malam Ibrahim Hussein, yau Malam Imran Jino ya yi mana nukusani, su da suke gwagwarmayan wayar da kan al'umma a kowane mako idan muka zauna, da kuma waɗanda kuka yi zaman sauraronmu, sai kuma ni Bello Ibrahim Ismail nake cewa mu zama lafiya.
A batun kasuwanci a.